Kare.
Yauwa, abin da nake so in gaya maka, idan baka saki Hauwa ba, wallahi gabani da kai har abada.
Har abada. Allah ya tsine wanda ya fasa gaba da ni har abada. Kai kai ka kiyayen wallahi. Bakin ciki ke yi. Allah ya min arziki a gari, shikenan ga mota a nan garin, wa yake da ko keke?
Motar banza da kake ita, motar wofi, motar da bata amfana mu kowa komai a cikin garin nan ba sai gori.
Rabu da shi, rabu da shi. Wannan hau
Kai kai kai.
A Alhaji.
Har wata mota ce wannan?
Ka bani izini in koya yaran nan hankali.
Kai din banza.
Na ba.
Kai din banza, kai za ka Amurka ka je karya.
Ya ce amarya tasa zai ɗaura ta akan doki, ba mai dakatar da shi kanta.
Sai wani sheki yake, anya ku ba za su yi mun da kwalliyar nan haka yau ba.
Kai ma ai kwalliyar ka ta yi kyau. Amma ni dai gaskiya ka daina ce min amarsu ta.
To yanzu idan ban kira ki da amarsu ta ango, me kike so in kira ki da shi? Du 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 fa auren nan sati ɗaya da yi.
Ni dai gaskiya gwara ka dinga kira na da Ladidi ta ɗan marka.
Gaskiya ne. Gaskiya magana da ke faɗa haka ne, zan riƙa kiran ki. Wayyo Ladidi. Yayi? Sai wa Annabi salati.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanki, bai wasu su karatu.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanka, bai wasu su karatu.
Farko na da ƙarshe na soyayya ce, na san kin fi ni sani. Tarkona da na yi ɗani ke ya kama domin ki zama magani. Babu sani babu sabo gun wanda ke shirin ɓatarin ki zai gani. Hulata da 'yar sandata ba ni in riƙe a hannu ke kauki biyo ni baya. Baya.
Soyayya ta fito daga zuciya, yanayin da nake ambato. Zan yi murna in dai ka ce ni ce gwanar ka, farin ciki sai ya fito. Babu ni ba nuna jira, in dai har ka bani sosai na shahara. Zana amsa kiranka damuna har da kaka, mun yi karo tafiyar mu iri ɗaya.
Shi mai farmaki a cikin dare baya sauko kaɗan ya ji kukan kare. Gwazari na kare da ki warware, daɗin abinci a sashi cikin tire. Miƙo hannu na kai ki duke musun kofure, asali na can dole zana an kare. Waiwayan baya lulluɓi mai kyau sai dai a bar wa masoyiya. Hey!
Ku ya danno.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Haba. Tun daga can nake ta yi baiwa Allah, baiwa Allah. Shuru. Ha? Baiwa Allah, ji dai. Da Allah ka ji ni mana. Haba.
Malam, baka sani mata aure ba ce?
Ni ma mijin auren ne. Ai na gane ki. Ba ke ce matar ɗan Marka ba?
Au, ashe ma ka sani sannan kake son magana da ni.
Na sani. To abin da yasa na biyo ki, ceton rayuwarki nake so in yi.
Ina jin ka.
Yanda Allah ya miki zubin rufa asiri, ga ki yarinya ɗanya sharaf. Ki je ki jike jikinki a gurin wannan gardin, kashi ki zai cikin wani zai biki. Kar ki yarda, ina tabbatar miki.
To ya za a yi kenan?
Ba ki gane ni ba ne? Ai ni ne Alhaji Teku mai kuɗin garin nan. Ai duk wani hauma hauma na takin zamani, na maganar filaye, ofishin ciyaman za a shiga a yi magana. Ai ni ake tura, ai ni ne mai kuɗin garin. Eh.
To yanzu me kake so a yi?
Yawwa, abin da nake so da ke, in ba ki kuɗi ki je ki ba ɗan Marka ya sake ki.
Ya sake ni?
Kwarai kuwa, ni kuma in aure ki cif.
Yanzu fa kwata-kwata sati 2 fa da yin auren mu ka ce ya sake ni?
Kashe ki zai a banza a wofi, kashen wani zai miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Fafa ke tunanin ki zai tas ya watsar da ke.
Zan duba in gani.
Kar ki yadda, ɗan Marka ba mutunci ne da shi ba. A gidan giya fa in yaje ba kwalba ake aje masa ba. Bututu ake zira masa a cikin tanki sai ya ƙoshi. Sannan ya taso ina tangadi. Kuma in yi zo samu matarsa, in yi dinga jibgarta, yanzu waccan matar kashe ta yi da duka. Nan kashin haka ƙarfi nan ya ɗirka mata wannan tukunya ta mutu.
Haba Ladidi, dan girman Allah, wai me yake faruwa ne? Na ga kina ta haɗa kaya, ina zaki je ne?
Ni kaga, na riga na faɗa maka, ni kawai na gaji da zama da kai ne.
A'a Ladidi. Ba haka kawai ba za ki faɗa min wannan abun ba, sai dai idan wani abu ya faru. Kin ga Ladidi, ki faɗa min gaskiya, kin gaji da zama da ni?
Kaga malam, dakata. Ni duk wannan zubar da ka zo kana min, ni kawai ka sauwaƙe min in tafi. Ka daina ɓata min lokaci.
Ni ba zan sake ki ba sai kin faɗa min abin da na yi miki. Amma ban ga dalilin haka kawai ban san na yi wani abu ba kuma ki zo ki ce wai sai kin tafi gida, saboda girman Allah fa. Kar ki manta fa ni ne naki fa. Idan ma wani abu ne mai kina ji Ladidi, wallahi ki faɗa min sai in baki haƙuri. Dama Ladidi akwai wanda zai shiga tsakanina da ke.
To shikenan. Na canza ra'ayi, na gaji da zama da kai, kawai ka sauwaƙe min in tafi, don Allah ka daina ɓata mana lokaci.
Ki dalla dakata da Allah. Haba da Allah, dan kin ga ana lallaba ki kakkire na mun hankali mana, kakki walakanta ni. Me haka? Saboda ko ina lallaba ki sai ki zo ki riƙa faɗar ta inda kike shiga ba ta inda kike fita ba, me haka?
Faɗa maka.
Na wanka miki mari wallahi.
Lallai kuwa. Shi yasa tsohuwar matarka ta kasa zama da kai saboda irin munanan halayyarka. To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu yanzu nan, idan ba haka ba kuma sai ka yi da na sanin sani na wallahi.
Ni kike faɗa haka?
Ɗan Marka! Kai ɗan Marka!
Na'am baba.
Fito nan. Me yake faruwa ne? Ɗan Marka?
Na'am baba.
Wai me yake faruwa nake ji cikin daren kuna ta wannan hayaniya kai da matarka?
Wai Ladidi ce kawai muna kwance fa. Ta tashe ni kawai wai ta fata samun kuka. Sai haɗa kaya take yi wai sai na sake ta, wai sai na tafi gida.
Me kai mata to?
Ni ban san mene mata ba, kawai wai gashi can ma ta fara haɗa kaya wai ta tafiya za ta.
Take haɗa kaya za ta tafi?
Gashi can ma tana ta haɗa.
Ina take, tana ciki?
Tana ciki, gashi can ma ta haɗa kayan shine kika ji muna.
A to ba sai ka ƙyale ta haɗa ta tafi ba? Sai ta tafi. Wani abu ne?
Amma baba, kamata yi kar ki ce rabu da ita. Kamata yi ki je ki ɗan rarrashi.
A to wani irin lallashi za a yi mata? Ka ce ba kai mata komai ba. Ba wani abin da ya same ta. Kawai shikenan ba rashin ci ba ba rashin sha ba, kana kula da ita yadda ya kamata. Shikenan sai ta tada hankalinta ta haɗa kaya ta ce za ta tafi gida. To ta je gidan in gidan ya fi mata sauƙi, wuce mu tafi. Wuce mu tafi ɗaki, wuce. Sai ta haɗa kaya, sai ta tafiya, tafi ruwa tafiya. Kada ka kuskura ka bata haƙuri, ba ko ta haƙuri da za a baki.
Kani Entertainment, zallar zallar nishaɗi.
Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.
Da samun nishaɗi a kan kari.
Please subscribe to Kani Entertainment.